Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa lahum bi ihsani ila yawmiddin. A ci gaba da karatunmu na littafin Hamziya a yau Laraba 11 ga watan 6 hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina alif 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 11 miladiya, watan 12 miladiya haihuwa Nabi Isa dan Maryam yau tana alif 2025. Karatunmu na Hamziya, karatunmu na jiya mun tsaya karken shafi na 8, inda mai mawallafi littafin ne yake cewa wata walat lil Mustafa al-ayatul kubra alaihim wal gharatu sha'ara wa gharatu sha'awa'u. Yau kuma za mu tashi akan shafi na 9. Wani za mu karanta, muna roƙo ya Ubangiji Allah ka samu faɗa daidai, abun da ya zama tuma na kuskure kuma ya Ubangiji alin koyo ne da ajizanci, Allah ka yafe mana. Imam Busiri ya ci gaba da cewa wa idza ma tala kitaban min Allah, duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanto littafi na Allah shine Qur'ani ga al'umma, talatu sai kaga katibatun runduna na jama'a hadara'un masu yawa, talatu sai ga suna ta bin shi da imani. Bayan haka kuma wa kafahul mustahzi'ina, Allah ya isan ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da lamarin masu izgilanci a gare shi. Wa kam ai da yawa al-istihza'un izgilanci min qaumihi na jama'an shi ba annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, sa annabiyan ya muna ya bakanta cikin ba annabi. Wa ramahum annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefe su bi da'awatin da wata irin addu'a min fina'il baiti daga fili na ɗakin Ka'aba, sai ya zamanto fana'un halaka lizzalimina ga azzalumai, su ne wa'annan masu istiza'in ɗin, sai ya kasance fi ha cikin wannan addu'an da annabi ya musu. Khamsatun mutane guda biyar ne su wanda annabi ya addu'an da gare su, kulluhum baki ɗayansu usibu bida'in, an same su bida'in da wani irin cuta warrada da halaka. Ina ne muke cewa? Khamsatun su mutane biyar ne, kulluhum baki ɗayansu usibu bida'in an same su da cuta warrada halaka, sai ya zamanto al'adwa'u shine magani a gare su, min junudihi sai ya zamanto daga cikin rundunan wannan halakan ɗin mai maganin su kenan mutuwa. Sun wahalu da azaba na ciwon da ya same su, mutuwa din sai zamanto su shine a matsayin kamar magani kenan. Sun yi cutan din, baicin cuta kuma suka mutu, sai zamanto a adwa'un din kenan shi ma dai min junudihi yana daga cikin runduna na shi wannan addu'an din, wannan musiban din. To ga cutukan din su mutane guda biyar din. Na farko akwai al-aswadu bunu muttalibi, aswadu na muttalibi fadaha, an same shi da musiba na makanta, ayyu aman iya matukan makanta, wanda al-ahya'u rayayyu sukan zamantowa mayyitun matattu bihi da irin wannan cutan din. To shi nashi musiban da ya same shi kenan, an jarabce shi da cuta na makanta, wanda irin wannan makantan din rayayye sai zamanto kamar ma dai matacce ne kawai, ya tashi a aiki. Wannan kuma addu'an har wa yau wadaha ta halakar da al-aswadu bin Abdul Yaguthi, da ta halakar da Aswad bin Abdul Yagusi shi ma a cikin wancan mutane guda biyar din. An saka wa ƙasar rada cewa wannan addu'an din ta shayar da shi a gidauniya na halaka, istisqa'un shayarwa. Wa asabal walidu khashdatu sahamin, khadshatu sahamin ya ƙushi na kibiya. Wa asabal walidu ya sami walidu wanda alhayyatul raqada'u a micijiya arraqada'u mai mummunan dafi, Asurat, ta gaza, anha, ga irin wannan yakushin ɗin. Mun samu mutane uku kenan. Mun samu Al-Aswad bin Muttalib, mun samu Al-Aswad bin Abdul Yaguth, sai kuma Al-Walid. Shaukatun, ƙaya, waƙadat, ta yi hukunci na musiba, ala muhjati Asi, ga gudan jinin zuciya na Asi, Asi bin Walid kenan. Falillahi naqa'atu shauka'u, kaga wannan suka na ashauka'un, wannan ƙayan ɗin, falillahi, wannan daga Allah ne. Ko ka ce falillahi, mamakin al'amarin Allah, annaqa'atu shauka'u, irin wannan suka na ƙaya ɗin. Mun samu mutum huɗu kenan ko? Sai kuma wa alal harithu quyuhun, al quyuhun mugunya shine ciwo wanda yake fidda ruwa. Wa al harithi, ta tabbata ga Harith. Wa qad aqiqa ra'suhu, kanshi, sala biha, ya zubo da ruwa na wannan gyambo ɗin. Wasa alwi'a'u, kai alwi'a'u kokon kanshi, wasa a tamunana da wannan cuta ɗin. Khamsatun, su biyar ne da muka lissafa sunan: Al-Aswad bin Muttalib, Al-Aswad bin Abdul Yaguth, Al-Walid da kuma Al-Asi da kuma Al-Harith. To khamsatun, su mutane ne guda biyar wanda tuhirat bi qat'ihimul ardu, tuhiratil ardu, an tsarkake ƙasa, bi qat'ihim, da yanke rayuwarsu da aka yi a bayan ƙasa. Fa kaffal adha bihim ashallahu, ashallahu kambale, fa kaffal adha, sai ta zamanto ta kame cutarwa, bihim, gare su. Fudiyat, an fanshi, khamsatu sahifati, khamsatun, wa'ansu mutane biyar, khamsatu sahifati, wa'ansu mutane biyar da suka tsayu akan al'amarin sahifa, takarda da aka rubuta yarjejeniyar yanke alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama da wa'anda suke tare da shi. To khamsatun, wa'ansu mutane biyar da suka tsaya akan wannan takaddan din, fudiyat, an fanshe su, bi khamsa, da mutane biyar. Bi ma'ana wa'annan mutane biyar din sai suka zamanto kaman an yi fansa ne akan waɗancan munanan mutane waɗanda suka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya tasar da wa'ansu kuma guda biyar wa'anda su kuma suka tsaya akan lamarin kadda a cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine ne yake cewa fudiyat khamsatu sahifati bil khamsa, an fanshi a khamsatu sahifati, wa'annan mutane guda biyar da suka tsaya kan al'amari na shi wannan takarda da aka yi rubutun yarjejeniya, bil khamsa, da wa'ancan mutane guda biyar da bayanin su ya gabata aka halakar da su. In kana lil karimi fida'u, in haƙiƙa alfida'u fansa, kana ya kasance, lil karimi, ga wa'anda suke da karamci ko kuma ga mai karamci. Fitiyatun, su wa'annan mutane biyar na kirki ɗin nan kuma, fitiyatun, wa'ansu samari ne, bayyatu, wanda suka kwana da niyya, ala fili khairin, akan aiki na alkhairi. Hamida subuhu, wanda asubuhu asubahi, wal masa'un, da yammaci, hamida ya gode ma amarahum, al'amarinsu. Ya la'amarin mamakin al'amari, atahu Zam'atu, wanda Zam'atu ya zo da shi, ba'da Hishamin, bayan Hisham. Innahu, lallai shi Zam'atu, fatan, ɗan saurayi ne, al'atta'u, mai kai komo. To baicin wannan abun ya faru, an yanke alaƙa da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an nisanta su daga da mutane. Ana nan ana nan, shi wannan Zam'a din ya fara yin tunani, ya kamata a ce bai kamata a ce an masu Sayyidina Rasulullah sallallahu irin wannan abun din ba. Sai ya je ya sami shi wannan Zam'atan, ya je ya sami wannan Hisham ɗin da bayani. Yanzu da ka ce shi Muhammadu dan uwanmu ne ko dan uwan suwa ne ko dan uwan suwa ne da ya su yadda a musu irin abun da ake musu nan? Ya ce a gaskiya ba zai yi ba. Sai to bai kamata su ma musu iraka ba. To daga nan dai magana ya tashi, suka ci gaba da bin maganan, suka haɗu har suka kai su biyar, suka tafi aka warware wannan magana din. Insha Allahu a ƙarshen kisan din sai mu yi bayani akan su gaba ki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.